Wato jama'a, wannan shine kifi na ganin ka mai jarhoma. Ƙasar American da ita da ƙasar mamaya sun kammala kafa na'urorin, wato sabuwar rada su, wato sabuwar abin kariyansu wanda suka tabbatar da ingancinsa da kuma kyansa, wanda suka ce dukkan makaman Iran, komin girman su ko kuma komin gudun su, wannan abin kariyan zai kare shi, kuma sannan zai tare shi, zai wargaza shi. Amma kun san wani abin mamaki? A duk sauran ƙasashen nan da ƙasar da base base ɗin ƙasar American yake, ba inda Jamhuriyar Musulunci ta bari aka kafa shi, ko kuma ana yunkurin kafa shi za ta tarwatsa shi baki ɗaya. Ba inda ta bari sai ƙasar mamaya kaɗai. Ƙasar mamaya a yau ne aka kafa ko ina da ko ina da lungu da sako da sako, inda suka tabbatar da cewa sun gama kafa shi dab, kuma sannan sun tanadi jiragen su na yaƙi da komai da komai. Yanzu yaƙi za su fara gadan-gadan. Amma babu wata ƙasa ɗaya, ko Kuwait ko Dubai ko Bahrain ko kuma Qatar, da aka je aka kafa irin wannan makamin. A to suna ƙoƙari su kafa shi a sirrance ba tare da Jamhuriyar Musulunci ta sani ba, kuma a gurare daban-daban, wanda Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa duk abin da kuke muna kallon ku. Suna ƙoƙarin yi, tana kai hare-hare gurin, tana lalata shi, amma ba za ku ji an sun fito sun faɗi gaza wasu a wannan ƙasashen ba. Amma Jamhuriyar Musulunci sai ta bari aka kafa shi a ƙasar mamaya, ta bari kuma bata kai hari ba. Wannan da yana nuna cewa Jamhuriyar Musulunci tana so ta kakkaɓe hannayen ƙasashen nan wanda suke ɗorewa ƙasar American gindi da kuma ƙasar mamaya, ta bari daga ƙasar American sai ƙasar mamaya, sai kuma ƙasar da take ta bar yaran, sai kuma ya ce sai ƙasar mamaya, a nan za su fafata. Amma dai a wannan yaƙi na biyu ɗin da za a shiga, muna tunanin cewa duk wani hannu da wani base na ƙasar American da duk wani hannun ƙasashe da yake na ƙasar American wanda yake Middle East nan, to Jamhuriyar Musulunci ta sa mai ido. A yanzu haka kai hari take, sai dai bata ga motsi a gurin ba. Gun ma da ta tabbatar da cewa nasu ne da kuma gun da ake so a buɗe shi a sirrance, duk ta bi ta hana. Amma a yanzu sun tabbatar da cewa ƙasar mamaya yanzu an gama gina shi, wato an girka shi ko ina da ko ina, sannan ba abin da ya rage illa iyaka su fara kai hare-hare. Jamhuriyar Musulunci dai na tabbatar da cewa Sotom ne ta yi musu domin ta ragargaji ƙasar mamaya iyan da take so, ta ragargaje ta iyayen take so, musamman ma yanda ta takura wa 'yan Gaza a cikin 'yan lokacin da take kai musu mugayen har-hare. To muna sa ran cewa ta musu ne, ta rabu da su ne, ta musu sakin talala ne domin su afka mata. Ita kuma idan ta dawo musu, ta gane cewa ba wai ita din ba ta jiya bace, wato Jamhuriyar Musulunci din ta yau ba irin ta jiya bace da kuma ta shekaran jiya. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Idan masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shirye su. Idan ko ba masu shiruwa ba ne, a haɗa da su a gama da su gaba.
Saƙon Hajiya Mufi: idan na ga 'yan Shi'a na tattaki zuwa Zaria, abin yana bani sha'awa, kamar na fita mu yi hoto. Suna da ƙwazo da haɗin kai wajen bautansu. Well, Hajiya Mufi, thanks for the compliment. Kawai abu ɗaya ne nake son ɗan ce, ba bauta ba ne. Kamar ya fi ga ki ce suna da ƙwazo wajen yin ayyukansu na, it's more of religious practice. Saboda shi wannan tattakin da muke yi, it's a symbolic trek. Tattaki ne na juyayin Imam Hussein, na juyayin kisan da aka mai Imam Hussein, yadda aka ja su Sayyida Zainab daga inda aka kashe Imam Hussein zuwa oda garin Damash. So wannan tafiyan da suka yi ne shine muke kwatantawa, ba wai bauta bane. So as I said earlier, thanks for the compliment. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.